أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Duka wadda ta yi biyayya ga Allah daga cikinku, ya ku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta bi Allah, ta bi annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ta aikata aiki managarci, za mu ba ta ladanta marra guda biyu. Marra farko a matsayinta na mace mai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na biyu kuma a matsayinta na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mun tanadar mata arziki mai girma, shine aljanna.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Ya ku matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sani fa ba ku zamo daidai da sauran matayen musulmi ba. Ku ba kamar sauran mata kuke ba in kun tsoraci Allah. In kun tsoraci Allah, to kun fi girma a gurin Allah daga kowace irin mace a duniya.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض.
Saboda haka ku a matsayinku na iyaye ga muminai, dama sunan su, lakabin su ummuhatul muminina, a matsayinku na wannan mukami, to kada ku yi sanyi a cikin magana har wanda munafunci yake cikin zuciyarsa ya kwaɗayin wani abu a tare da ku.
وقلن قولا معروفا.
In za ku faɗi magana, ku faɗi magana wato kai tsaye. Za ku yi magana da sahabbai, to ku yi magana da irin magana da uwa za ta da ɗanta. Haka za ku dinga yi masa magana kai tsaye.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Ku tabbata a cikin ɗakunanku, kada ku dinga bayyana, ku dinga fita fita barkatai irin fitar da ake zamanin jahiliya farko.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Hakika dai Allah yana nufin ya tsarkake ku daga dukkanin abin da ke na dauɗa. Ya ku 'ya'yan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina so ya kawar da ƙazanta daga gare ku, sannan ya tsarkake ku tsarkakewa.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Kuma ku dinga tuna abin da ake karantawa cikin ɗakunanku a kullum na ayoyin Allah na Alkur'ani da hikima, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fi kowa kusa da su. Abinda ko Bahaushe yake cewa, naman da ke kusa da wuta ya fi saurin gasuwa. To ku a ɗakunan ku ake saukar da Alkur'ani, kuma ga masanin Alkur'anin da kuma sunnar mai fassararsa kuma yana tare da ku.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wallahi Allah ya tabbata mai taushi ga waliyansa, masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wallahi musulmi maza da musulmi mata, da muminai maza da muminai mata, da masu biyayya maza, masu biyayya mata, da masu gaskiya cikin imaninsu maza, masu gaskiya cikin imaninsu mata, da masu yin juriya kan biyayya ga Allah maza da mata, da masu gaskantar da kawukansu mazansu da matansu, da masu sadaka da abin da Allah ya ba su mazansu da matansu, da masu yawan azumi na taɗawu'i mazansu da matansu, da masu kiyaye farjojinsu gabarin aukar da su cikin haramun mazansu da matansu, da masu ambaton Allah ambato mai yawa mazansu da matansu, dukkaninsu Allah ya musu tanadin gafara da lada mai girma, shine aljanna.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Ina cikin abin da ke cewa da shi tarsi'i. Tarsi'i a gurin masu balaga shine nau'i ne na adon zance, tazyinul kalimati, ta hanya wadda za ta ja hankali ta da shigar da bege da jin daɗi wajen kai da kake karantawa da wanda ake karanta masa yana ji. A haɗa musulmina da musulmati, muminina muminati, ƙanitina ƙanitati, sadiqina sadiqati, sabirina sabirati, khashi'ina khashi'ati, mutasaddiqina mutasaddiqati, azzakirina azzakirati. Za a ji abin da ban sha'awa. Tarsi'i suke cewa da shi.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Bai kamata ga mumini namiji ko mace ba idan Allah ya yi hukunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hukunci, kuma a ce shi muminin ko mumina suna da nasu hukuncin daban sabanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata a samu haka ba.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wanda kuɗi saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya bata bata mai nisa ga barin gaskiya. Wannan ta sauka lokacin da Abdullahi dan Jahshu, wato da ƴan uwarsa Zainabu ƴar Jahshu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hidiba, wato ya nufi aurenta. A cikin wannan hidiba kuma sai ya nufi cewa amma wato ɗan ranarsa Zaidu ɗan Harisa yake so ya aura wa ita. To kuma a ƙarshe sai ya zama wato ya buƙaci auren nata. To sai bayan kuma an tabbatar da auren, shikenan sai aka ce ai Zaidu ɗan Harisa ɗin za a baiwa, ba shugaba sallallahu alaihi wasallam ba. To su kuma da suka kama an canja maganar sai suka ƙi haka. To shine Allah ya sauka musu da gyara kan wannan. Babu ruwanku, shugaba ya ce yana so zai baiwa hadiminsa Zaidu ɗan Harisa, ko shi yake so sallallahu alaihi wasallama ko Zaidu zai baiwa, ba ku da karambani, abinda duk ya faɗa ku bi shi, kar ku masa karambani.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan mata radiyallahu anha, ya aurawa Zaidu ɗan Harisa ta ita. Kuma bayan ɗan lokaci Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa sai ya sa wa shugaba sallama tunanin ko ya aure ta. To da wannan tunanin ya zo, sai kuma Allah ya sa wa shi Zaidu ɗan Harisa ƙin aurenta, sai ya ga ba shi da buƙatarta, sai ya sake ta. To bayan ya sake ta kuma sai manzon Allah ya aure ta. To shine.
وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشيه.
Lokacin da kake faɗa ga wanda Allah ya masa ni'ima da musulunci, kai kuma kai masa ni'ima da 'yanta shi, domin shi sai na Zaidu ɗan Harisa ina cikin ribatattu da aka samo su a cikin ribatattun jahiliya a matsayinsa na bawa. To sai shugaba ya siye shi, bayan ya siye shi kuma sai tabannansa. Tabanni shine bawansa ne amma ya 'yanta shi, ya mai da shi kamar matsayin ɗansa. Tun kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tare da shi. To sai yake shugaba yake cewa riƙe matarka, kuma amma kuma Allah ya san cewa yana da kwaɗayin aurenta. To Allah yake cewa, shugaba yake cewa da shi kai tsoron Allah cikin sakinta, kai Zaidu ɗan Harisa. Kana ɓoyewa cikin ranka abinda Allah ya san da sanar zaka bayyana shi, shine buƙatar auren ita Nana Zainabu. Kana tsoron mutane kar su dinga cewa ka auri matar ɗanka. Allah ya ce to kuma wannan ba ita kamata ka duba ba, shi ya kamata ka duba, ya fi cancantar ka ji tsoronsa a cikin komai, karka da duk abin da za a gaya maka.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
To lokacin da Sayyidina Zaidu ya aure ta kuma ya zauna da ita ɗan lokaci, kuma a karan kansa ya ga cewa ba shi da buƙatar zama da ita, da ya sake ta, to sai muka aura maka ita. To a nan Allah subhanahu wata'ala sai ya fito da hikimar da ta sa aka yi wannan aure. Yace ya yi haka ne hikimar dan kada ya zama mumine suna samun kunci a cikin ransu a cikin auren matan 'ya'yan ranansu. Da yawa mutane wato idan aka ce ga matar yaron mutum misali, yaronsa ne, matarsa ce, kuma sun rabu da yaron nata, kuma shi babban mutum ne misali, to idan ya aure ta za a dinga maganganu.
Ya zai auri matar yaransa ko wani hadimansa? To wannan maganganun da wannan cece kuce da shi Allah yake so ya kautar. Sai Allah ya kaddara cewa Zaidu dan Harisa ya auri ita yana na Zainabu, sannan bayan buƙatar ta fita daga gare ta kuma ya sake ta, manzon Allah ya aure ta, dan kada ma nan gaba wani yana so ya irin wannan ya dinga samun kunci. In za a yi maka magana, to manzon Allah ma yayi, ba wani abu ne ba. Ina cikin hikimar da ta sa aka sa manzon Allah din yayi haka. Ashe kenan manzon Allah ya wannan ba dan wata sha'awa ba. Allah ya yi amfani da shi don ya tabbatar da wani hukunci wanda yake so ya kawar da wato kyamar wannan abu a cikin mutane.
وكان أمر الله مفعولا.
Shi kuwa lamarin Allah ya kasance abin aikatawa ne. An ce wannan aure ya faru a shekara ta 6 ga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 5 ga hijira aka yi auren Nana Zainabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aure ta, ya zauna da ita, kuma ya ƙaunace ta, kuma wato ya aure ta ba da izinin wani ahalinta ba, ba sadaki, babu wani sharaɗi ba. Kawai shi shugaba alaihi salatu wasalam yana cin hususiyarsa, in ya gama ta yana so kawai sai ya kai ta gidansa, ba magana sai ya nemi izini wurin wani waliyinta ko sadaki ko wani abu, duk Allah ya ɗauke masa wannan. Saboda haka ita sai zama tana da cikin abin da wannan abin da aka yi masa yana tana alfahari da shi. Idan an zo al'adar mata kamar da aka sani, kowace tana alfahari da kanta. Wannan za ta ji cewa ita 'yar wato halifan manzon Allah ce ta farko, Nana Aisha misali. Sai na Hafsa, sai da na Hafsa ita kuma tana ganin sai na Umaru ce. Duk dai kowa a cikin su akwai abin da ke jin ƙarfi da shi. To da an tashi irin abubuwa na mata, kowace za ta dinga alfahari da abin da take ganin ya kamata ta yi alfahari da shi. Ita kuwa sai da ce, ku yi min shiru, dukkaninku nan iyayenku ne suka aura masa ku, amma ni Allah ne ya aura masa ni. Kuma ɗan rana wanda shine ɗan zance tsakani mai kaiwa mai kawowa Jibrilu ne, a cikin kuwa ya samu haka. Ta zauna da Annabi sallama, wato kuma ita ce ta farko da ta fara rasuwa bayan kawar Annabi sallama a cikin wannan nasa. Ta ya zauna shekara 20, kuma ta rasu bayan shekara 20 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان أمر الله مفعولا.
Shi lamarin Allah ya kasance abin aikatawa ne.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Babu wani kunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yin abin da Allah ya halatta masa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Wannan al'ada ce ta Allah a cikin wanda suka wuce tun gaba daga annabawa.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Lamarin Allah ya tabbata lamari ne abin tabbatarwa.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Su ne waɗanda suke isar da aike aiken nan na Allah kuma ba sa tsoron kowa sai Ubangiji.
وكفى بالله حسيبا.
Ubangiji ya isa hisabi mai hisabi a cikin komai, mai kiyayewa ga aikin kowa.
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم.
Wannan kuma amsa ce Allah yake bayarwa ga munafukai da suka fara yawo da magana cewa ai gashi nan, ga irin ta nan, ga irin ta nan, ai gashi nan ya auri matar ɗansa. Irin dai wannan baƙaƙen manganin da ƙananan maganganu da ake saki. To in kai wa manzon Allah irin wannan, Allah ne zai ba da amsa. Saboda haka sai Allah ya ba da amsa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba uba ne ga wani daga cikin mazajen ku ba.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah kuma cikamako ne na annabawa baki ɗaya.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ubangiji ya tabbata masani ne shi da komai.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ku tasbihi gare shi a dukkanin safiya da yammaci.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Shi ne wanda yake jin kanku, sannan mala'ikunsa kuma suke nema muku gafara dan ya fidda ku daga dufan kafirci zuwa hasken imani.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai jin kai ga muminai.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Gaisuwar su waɗanda suke gamuwa da Ubangiji a bisa harshen mala'iku shine salamun salamun.
وأعد لهم أجرا كريما.
Allah ya musu tanadin lada mai girma, shine aljanna.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya wannan annabi mai girma, Lallai mu ne muka aiko ka halin kasancewa ka mai albishir ga wanda ya ba da gaskiya da kai da aljanna, mai gargaɗi ga wanda ya kafirce da kai da wuta. Sannan kuma kai mai kira ne zuwa biyayya Allah.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Kai mai kira ne zuwa biyayya Allah da izinin Allah, sannan kai fitila ne kai mai ƙarfin haske ta shirya.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Kai albishir ga mu'mine da cewa fifiko mai girma na aljanna ya tabbata ga bayansa.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع ذيهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kada ka dakata kafirai da munafikai, kuma ka rabu da cutar da su.
وتوكل على الله.
Ka dogara ga Ubangiji.
وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ya isa wakili mai abin da za ka miƙa lamarin kai zuwa gare shi.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ya ku waɗanda suka yi imani da Ubangiji, in kuka auri mata muminai sannan kuka sake su tun gabanin ba ku sadu da su ba, to babu wata idda da za su yi muku, sai dai kawai ku je da su daɗi, shine wato ku ba su abin da yake na rabin sadakai nasu, sannan ku sake su saki kyakkyawa.
يا أيها النبي وإنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Ya wannan annabi mai girma, lallai mun halatta maka waɗannan mataye naka waɗanda muka zaɓa maka su, wato waɗanda ka ba su sadakan nan nasu, da abin da hannunka ya mallaka na daga bayi, daga abin da Allah ya kuma maka da shi na daga ribataccen jahiliya, kamar sai da na Safiyatu da Juwairiyatu.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي وأن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Sannan mun halatta maka auren 'ya'yan baffanninka da 'ya'yan gwaggwanninka da kuma 'ya'yan kawunnanka da 'ya'yan yakumbobinka, amma waɗanda suka hijira tare da kai, banda wanda ba su hijira ba. Haka mun halatta maka auren mace mai imani da Allah wadda ta yi kyautar kanta gare ka, in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga damar ya aure ta. Amma fa wannan ka sani, wannan kai kaɗai muka yi wannan wato izini, banda sauran mu'mini, wato hususiya ce kawai taka.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Lallai mun san abin da muka wajabta shi akan muminai na daga wato matayensu, na daga hukunce-hukunci wanda muka dora musu, sai dai abin da hannunsu wato shine kar su wuce mata huɗu, kuma ba za su yi aure ba sai da waliyi, sai da shaida, sai da kuma sadaki. Amma kai babu wannan dokar a kanka.
نعم.
Amma su ka tsallaka daga mata hudun nan, sai dai abin da hannun sai mallaka ne daga kuyangi.
وكان الله غفورا رحيما.
Dan kada ya zama akwai kunci a cikin zukatan, wato a cikin zuciyarka sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tabbata mai gafara mai rahama a gare su.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء.
Duk wayannan hasayesu ne Allah yake jero wa manzo Allah sallallahu alaihi su keɓance keɓance wanda shi kadai aka yadda ya zama ya san tabbata gare shi. An ce yana daga cikin bayo da Allah ya masa da hususiya, kira wanda ya ga dama zuwa tare da kwana tare da shi a san da ya ga dama. Shi magana bin jeran kwanaki baya kansa. Wadda take da kwana tare da shi yana da ikon ce yau ba ke zaki zo inda nake ba, wancan nake so ta zo. Ya dakatar da wanda ya ga dama, ya jawo wanda ya ga dama.
ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك.
Duk wadda ka nema ta zo inda kake daga wadda ka dakatar da ita, babu laifi gare kan kayi wannan.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن.
Kuma wannan zaɓi da Allah ya baka, karɓarsa shi ya fi kusa zuwa idane su sanyi da abin da kai musu hukunci da shi akan wannan. Kar su yi baƙin ciki kuma su yadda da abin da ka ba su dukkaninsu baki ɗayansu.
والله يعلم ما في قلوبكم.
Ubangiji ya san abin da ke cikin zukatanku.
وكان الله عليما حليما.
Ubangiji ya tabbata masani ga halittarsa, mai hikima cikin tsarinsa a gare su.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Kuma bai halatta gare ka ba ya sallallahu alaihi wasallama waɗansu mataye daban bayan waɗannan da muka zaɓa maka, waɗannan guda tara ɗin. Kuma bai halatta ka fidda wuta ka musanya ta a gurbin wata ba, ko da kyan wanda kake so ɗin ka kawo ya ƙayatar da kai, sai dai fa abin da abin ka zai mallaka na ku yangi wannan ko nawa ne ka ƙara su in kana buƙata.
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Ubangiji ya kasance mai kiyayewa kan komai.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إنه.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, kar ku shiga ɗakunan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato sai idan an muku izini, sai in ya kira ku. Kada wanda ya shiga masa gida in ba ya kira shi ba. Sannan kar ku shiga kuna jiran a gama abinci ku ci. Ku shiga ku zauna kuna ta hira, a gama abinci a kawo abinci a baku.
ولكن إذا دعيتم فادخلوا.
Sai dai idan ya kira ku da kansa ya ce wa na shigo, to ku shigo.
فإذا طعمتم فانتشروا.
In ya kira ku ya ce ku zo za ku ci abinci, to in ku shigo da kun ci abincin kowa ya kama gabansa.
ولا مستأنسين لحديث.
Kar ku zauna cikin gidansa ku dinga wato yin zance, kuna hirar junanku, kuna wato ɗebewa junanku juna da hira a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Domin wallahi wannan abin da kuke yi yana cutar da shi, baya so, yana samun damuwa a cikin ransa, kuma yana jin kunyar ice ku fita.
والله لا يستحيي من الحق.
Shi ku Allah ba ruwansa, baya jin kunya faɗa gaskiya ko kan waye zai gaya masa.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
In za ku nemi wani abin amfani da gurin wato iyayen muminai, to ku nema daga bayan hijabi da bayan sutura, kar ku nema fuska da fuska kuna kallon su na kallon ku.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Wannan shi yafi tsarki a cikin zukatanku da zukatansu.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Allah subhanahu wata'ala yana sa waɗannan dokoki masu zafi tsakanin wato hijabi tsakanin maza da mata. Wannan dokoki da ke sakawa kuma yana saka su akan mata yadda suka fi kowace mace tsoron Allah a duniya. Sun fi mazan tsoron Allah, sun fi matan tsoron Allah. Kuma matan da su kuma mazan da ake dokar akan su ma sun fi kowane nau'in tsoron Allah. Amma tare da haka Allah yake sa waɗannan dokoki da waɗannan sharuɗa masu nauyi a tsakani a irin wancan lokaci sanda wahayi yake sauka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a ƙabalta wannan da kuma gidaddajin sauran musulmi? Idan Allah zai dinga saukar da waɗannan dokoki masu zafi don a kawar da wani abu na shedan tsakanin maza da mata a wancan lokaci a gida irin wannan, to yaya kuma a cikin wannan lokacin a gidaje irin gidajen al'ummar musulmi a yanzu? Saboda haka abubuwa ne wato masu haɗari da gaske, sakin gidaje sakaka, mutane musulmi su dinga barin gidajen sakaka, kowa ya shiga sanda ya ga dama, ya fita sanda ya ga dama. Wannan baya daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ya zama akwai ka'ida, akwai doka, akwai tsari. Amma saki sakaka ɗin nan yana haifar da fitintunu da shedanci iri-iri, wanda kullum ana ganin irin waɗannan abubuwan, ba sai an dogon bayani akan su ba.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Ba zai yiwu gare ku, bai kamata gare ku ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin komai ba, kuma bai halatta gare ku ku auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har abada bayan wafatinsa.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Wallahi wannan ya kasance zunubi ne mai girma a gurin Allah.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
In kun bayyana wani abu na kwaɗayen ku auri matan shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa, to lalle Ubangiji ya kasance masani ne da komai. In kun bayyana ko kun ɓoye duk ɗaya ne, Allah yana sanar da shi.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله.
Babu laifi a gare su a cikin auren iyayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wato 'ya'yan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma 'ya'yan 'yan uwansa maza, ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu mata, Ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu mataye, ko matayensu sun mu'mine din daga wanda suna da alaka da matayen shugaban sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abin da hannun su yi mallaka na bayi, babu laifi a aure su, kuma ku tsoraci Allah cikin abin da ya umarce ku da shi.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Wallahi Allah ya tabbata mahalarci ne shi ga komai.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Wallahi Allah da mala'ikun Allah suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Dan haka kuma ya ku waɗanda suke imani da Allah, ku yi salati, ku yi salami salami mai yawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan umarni ne na Ubangiji subhanahu wataala. Ina daga cikin wato abubuwan da suke nuna girmansa da martabarsa a matsayinsa sallallahu alaihi wasallam, cewa duka irin abin da Allah zai iya bawa kowane annabi daga annabawa, Allah ya bashi, amma babu wanda ya kama irin wannan makamin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi abin da ya yi ga dukkanin annabawa, ya yi daga cikinsu akwai wanda ya zance da su kamar Annabi Musa alaihi salatu wasalam. A cikinsu akwai wanda wato ya ɗauke shi ya kai shi sama ta huɗu kamar annabi Idrisa. Sai na Ibrahim ya ba shi matsayin hulla, Khalilullahi ne shi. Shi ku annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa na habibullahi, an yi Isra'i da shi, an yi mi'raji da shi. Annabi Adam Allah ya girmama shi da cewa ya sunkuye masa da mala'iku duk wato su zo su gaishe shi, su sujada gare shi. To amma duk waɗannan in aka dube su, kamar da Imamu na Shafi'i ke faɗa, ba su kamo kafar abin da Allah ya masa na wannan abin da ake iya mana a nan ba yanzu, cewa Allah subhanahu wataala sai da ya rantsuwa ce wallahi inda ɗin nan rantsuwa ce, takidi ne, kasmi ne, kuma takidi ne. Wallahi Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi Muhammadu. Maimakon Allah ya ba da umarni kai tsaye ce kawai ku masa salati, ya san da ya ba da umarni zami, amma sai ya buɗe cewa ni ma ina yi, har da kuma rantsuwa, mala'ikuna suna yi. Saboda haka ya ku waɗanda suka imani da Allah, kuma ku yi masa salati da salami. Imam Shafi yake cewa waccan sajada da Allah ya sa annabawa suka yi wa, wato mala'iku suka yi wa Annabi Adamu, bata kai wannan abin da Allah ya faɗa masa a nan ba, cewa yana yi masa salati. Sajadar da aka sa mala'iku su yi masa gaisuwa ce ta ɗan lokaci, an yi an gama, daga wancan lokacin aka gama ta. Amma yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu ne wanda yake Allah cewa yana yi da shi ga fi'ili mudari'i. Daga sanda wannan aya ta sauka Allah salatin yake yi, daga bayan sannan salatin yake yi, yanzu yanzu nan da muke magana nan salati yake masa, babu lokacin da zai daina wannan salatin. Fi'ili ne mudari'i qabilul litajdidi, wanda yake karɓar maimaituwa maimaituwa maimaituwa, yana yi yana yi yana yi yana yi, ba kuma da ya sanar da zai daina. To saboda haka waccan sajada an yi ta an gama ta, kuma sajada mala'iku ne suka yi. Shi ko wannan salatin sai ya ce ni ne nake a matakin farko, sannan mala'ikun ma ku yi. Kuma mala'ikun da aka ce su yi waccan sajadar da suka yi wa Annabi Adamu sun yi sun gama fa, amma wannan salatin daga sanda ake magana sun yi a wancan lokacin, yanzu suna yi, gobe suna yi, jibi za su yi har alƙiyama ba za su daina wannan salatin ba. Waccan ta ƙare, wannan kuma tana nan ana yi zuwa yanzu. Saboda haka ne gaba ba za ka samu irin wannan wato takrimin da Allah, ba wani mahalukin da Allah ya masa wannan takrimin in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani masani ya ba mu ma'auni na cewa wanda yake son ya ga cewa shin yana cikin Ahlus sa'adati ko yana cikin Ahlus shaqawati, mutum yana cikin masu arziki ko yana cikin matsiyata. To ga wani ma'auni a nan za ka fitar da shi. A nan za mu mutum zai fitar da amsa na wanda tambayar da na yi. Mutumin da yake so ya samu kansa a cikin masu arziki, to ya dinga yi wata salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wani rukuni ne wanda ga masu yinsa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Wani abu ne wanda yake mutum uku ne, wato rukuni uku ne suke yi: Allah, mala'iku, muminai. Saboda haka wa'annan su ne tushen dukkanin wani arziki, ko na duniya ko na lahira. Da haka in ka samu kanka a cikin nan, to kana cin Ahlus sa'adati. In ku ka samu kanka ba a cikin nan ba, to ba mamaki kana cin Ahlus shaqawa.
Ana ɓangaren tsiyatuwa. Amma in dai mutum Allah ya masa arziki ya shiga cikin wannan rukunin, Allah, mala'iku, allazina amanu, to arziki ya tabbata. A nan duk arzikin da Allah yake bayarwa a nan yake bayarwa, baya ba da shi a wancan tsallaken. Saboda haka ma'auni ne, kowa sai ya auna kuma yadda ya kamata ya sa kansa a ciki. Eh, Allah ka bar mu a cikin wannan ma'aunin.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowane hali, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira.
وأعد لهم عذابا مهينا.
Cutar wannan ta ƙunshi wanda zai iya buɗe baki ya iya cewa iyayen manzon Allah ba sa cikin aljanna. Duk wanda ya faɗi wannan ya cutar da manzon Allah. Dan shi in an tambaye shi, in an ce masa iyayensa aka ce masa suna cikin wuta, zai ce an zage shi. Amma zai ji nauyin haka a dangana iyayensa, amma zai iya dangana iyayen manzon Allah sallallahu To wannan yana cikin cutar manzon Allah ta farko.
لا إله إلا الله، سبحان الله.
Duk wanda ya samu kansa a wani aƙidar, to yana cikin wanda Allah ya tsine masa albarka. Wancan hadisi na da Imam Muslim ya kawo shi, wanda yake manzon Allah tambaya cewa yake tambaya sai Rasulullahi, ina mahaifina yake da naka? Shugaba yake masa inna abi wa abi kafin nari. To wannan abin da Allah yake faɗa, abu ɗin da Allah yake faɗa, ba manzo Allah yana nufin sayyidina Abdullahi ba, ina nufin Abu Lahabi. Ya sunansa alqur'ani? Tabbata ya da Abi Lahabi. Abi Lahabin dama shine kuma dan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma ka'ida ta hukunta cewa dan uwan mahaifi ana ce masa uba, abu ne. Dan uwan mahaifi abu ne a larabce, a hausance. Saboda haka abin da ake faɗa a can ba sayyidina Abdullahi ake faɗa, a Abi Lahabin ake faɗa. Shi Allah yake nufi, ba wannan ba wanda Allah bai aiko masa da wani annabi ba. Ba ma kunna mu'azzibin hatta na basa rasulan. Anan ka tsaya kadai, baka da ikon da zaka yi masa wannan hukunci. Amma shi wancan ga tabbata da Abi Lahabin, gashi nan wai qala Ibrahim li abihi azar, li abihi, mahaifinsa ne, dan uwan mahaifinsa ne. To duk sanda ka ji abu a cikin Alkur'ani, to yana nufin dan uwan uba. Su ake nufi wanda masa musulunta ba iyaye wanda suke na jini wanda suka haife shi ba.
وأعد لهم عذابا مهينا.
Duk wanda ke cutar da shi, Allah ya tsine masa albarka, ya kuma tajan masa azaba mai wulakantarwa a lahira.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
A cikin albarkacin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah ya yi abin da ya akan kishi kan wanda ya taba alfarmasa, sai aka dawo kan muminai ma, ba ma shi ba, muminai ma. Duk mai cutar da muminai maza da mata ba da wani abin da suka tsorota ne laifi ba, haka kawai mutum ya kirkiri wato jifa da sharri da wulakanci yi wa musulmi dan uwansa namiji ko mace, su ma waɗannan sun gingimi kuce mai girma da laifin mabayani.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ya wannan annabi mai girma, ka faɗa wa matayenka da 'ya'yan wato matayen muminai su dinga lulluɓo da su dinga kusanto da mayafansu, suna rufe kawukansu da wato wuyansu da jikinsu baki ɗaya.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Wannan shi fi kusa da ya sanar da cewa su 'ya'ya ne masu 'yanci, kada a dinga cutar da su da sakin baki ko da maganganu na kaskanci.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayinsa.
لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Kuma wallahi idan waɗanda suke wato munafukai ba su hannu ga munafuncin da suke ba, da wanda munafunci ke cikin zukatansu, da masu yin kwarmato a cikin Madina suna wato yaɗa maganganu jita-jita, idan ba su bari ba, wallahi za mu sallada ka a kansu, mu taimake ka a kansu, ka karkashe su. Haka za a dinga musu wannan gashin kuma a cikin jahannama. A ran nan ana yi musu wannan ƙonawa, suna cewa ina ma a duniya sun bi Allah, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Suka dinga cewa ya Ubangiji, lalle su sun yi biyayya ne ga shugabanninsu a cikin kafirci Da kuma magabatansu a cikin bata, sai suka batar da su gaban tafarkin gaskiya.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Ce ya Ubangiji, sana roƙon Allah ya ba su ninki biyu na azabar da ake musu, sannan ya la'ance su la'anta mai girma.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
Ya ku waɗanda suka imani da Ubangiji, kar ku zama kamar waɗanda suka cutar da annabinsu Annabi Musa. Kada ku cutar da annabinku Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kamar yadda mutanen Annabi Musa suka cutar da nasu annabin, suka dinga cewa da shi mai kayan maza, abin da ake cewa da shi gwewa.
وكان عند الله
Sai Allah kuma ya kuɓutar da shi daga abin da suke jifansa da shi.
وكان عند الله وجيها.
Ya kasance mai alfarma gurin Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tsoraci Allah sannan ku faɗi magana ta daidai.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
In kun yi wannan sai ya gafarta muku zunubanku, sannan kuma ya gyatta muku ayyukanku.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wanda ya bi Allah ya bi annabinsa sallallahu alaihi wasallama, lalle ya rabota rabota mai girma.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها.
Lalle Allah ya ce ya yi tayin amanoninsa, ya yi wa sammai tayi ko za su ɗauka, ya yi wa ƙasai tayi ko za su ɗauka, sai suka tausaya wa kansu. Suka ce Allah ba za mu iya ba. Eh, amma kuma sai gashi mutum ya ɗauke ta. Shi ne al-insanul kamil.
نعم. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Amana da ya zama sammai bakwai wanda suka fi mutum ƙarfi aka yi masu tayi suka ce ba za su iya ba. Ƙasai bakwai sun fi mutum ƙarfi aka yi masu tayi ba za su iya ba, amma sai ga mutum ya ɗauke ta kuma ya zama lafiya ƙalau.
الجبال، الجبال.
Eh, duwatsu, eh, duwatsu.
Na'am.
Eh, duwatsu sun kasa, sammai da duwatsu sun kasa, amma kuma ga mutum ya ɗauka ya kuma ya zauna lafiya ƙalau. Shi ne wanda ake ce masa al-insanul kamil, shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam.
إنه كان ظلوما جهولا.
Hakika shi mutum ya kasance dama mai yawan zalunta kansa, ina ɗora wa kansa abin da yake zai wahala, kuma mai yawan jahiltar wato lamarinsa.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات.
Dan Allah ya azabci munafikai maza da munafikai mata da mushrikai maza da mushrikai mata.
ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Kuma Allah ya karɓi tuban mu'minai maza da mu'minai mata.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara ga mu'minai, mai rahama gare su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Godiya ta tabbata ga Allah sarkin da mulkin sa mai daga sai ya tabbata gare shi.
وله الحمد في الآخرة.
Godiya ta tabbata gare shi a ranar lahira.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima cikin aikinsa, masani da halin bayansa.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Yana sanar da abin da ke shiga cikin ƙasa kamar ruwa da waninsa, yana sanar da abin da yake fita daga cikinta kamar tsirrai da waninsu, da abin da yake saukowa daga cikin sama kamar arziki da waninsa, da abin da yake shiga cikinta kamar ayyuka na bayi na alkhairi da suke tafiya sama.
وهو الرحيم الغفور.
Shine mai rahama ga waliyansa, mai gafara gare su.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
Kafirai suka dinga cewa alkiyama ba za ta zo musu ba.
قل بلى.
Shi ne wallahi za ta zo muku.
وربي لتأتينكم.
Wallahi ina rantsuwa da mahalicci na alkiyama sai ta zo muku.
عالم الغيب.
Shi ne masanin abin da ya buya daga barin sirrin bayansa.
لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai, ƙwayar zarra ce ko abin da yake mafi ƙanƙanta daga ita kuma abin da yake mafi girma daga gare ta, baya ɓuya ga barin ilimin Ubangiji. Duk wannan bai kasance ba sai ya tabbata a cikin littafin mabayani, shine Allahul Mahfuz.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Dan Allah ya saka waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta.
أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Barancanan ka gafara da arziki mai girma ya tabbata gare su.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Wanda suke aiki cikin ƙoƙarin ɓata ayoyinmu suna masu ƙaddara gajiyar da Allah, Allah ya ce waɗannan sun tabbata a cikin azaba mai kauri.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق.
Waɗanda aka ba su littafi na muminin ma'abuta littafi Suna ganin abin da aka saukan maka na Alkur'ani gaskiya ne.
ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Kuma yana shiryawa zuwa tafarkin Allah mabuwayi abin godewa.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Kafirai suka dinga cewa da junansu, ba ma nuna muku wani mutum wanda ake ce masa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, wanda yake ba da labarin cewa wai idan an kekketa ku kun zama ƙasusuwa, kun tsike cikin ƙasa, za a sake tashin ku a cikin sabuwar halitta? Mu nuna muku shi mana hogan shi. Suna faɗa haka don izgili gare shi.
سبحان الله. أفتري على الله كذبا أم به جنة.
Suna cewa wai ya ƙaga wa Allah ƙarya ne ko ku dai rashin hankali ne a tare da shi.
بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Bari dai waɗanda ba sa ba da gaskiya da Ubangiji sun tabbata a lahira suna cikin azaba da ɓata mai nisa ga barin gaskiya.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض.
Shin ba su duba ba ne zuwa abin da ke gabansu da abin da ke bayan su daga sammai da ƙasai?
إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء.
In mun ga dama sai mu kisfe ƙasa a gare su, ko mu sauko musu wani yanki na sama ya faɗo danne su.
إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Wallahi cikin wannan abun ambato akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai mai lamarinsa ya zuwa Ubangiji.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
Wallahi mun bi Annabi Dawud fifiko da gare mu.
يا جبال أوبي معه والطير.
Muka ce ya ku duwatsu, ku dinga tasbihi tare da Annabi Dawudu, haka ma tsuntsaye ku dinga zikiri tare da shi.
وألنا له الحديد.
Muka lausasa masa bakin ƙarfe, yana sarrafa shi irin yadda mutum zai sarrafa wato tuwo a hannunsa.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد.
Muka ce ka aikata silaka da wannan ƙarfe da muka hore maka shi, sannan ka dinga gwada gwaninta a cikin wannan silke naka.
واعملوا صالحا.
Muka ce ku dinga aikata ayyuka managarta da abin da muka baku.
إني بما تعملون بصير.
Allah ya ce lallai shi mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
ولسليمان الريح.
Sannan mun hore iska ga Annabi Sulaimanu.
غدوها شهر ورواحها شهر.
Sammakonta, wato in ta tashi tafiyarta za ta na safe na gwargwadon awa 6, kamar daga ƙarfe 6 zuwa 12 misalin, kamar tafiya ce ta wata guda. Haka kuma yammacinta, abin da ke daga zawali zuwa faɗuwar rana, shi misalin tafiya wata guda ce, amma shi zai yi ta a cikin wannan ya muddar da Allah ya faɗa.
وأسلنا له عين القطر.
Sannan muka narke masa idaniyar tagulla, ya zama tana gudana. An ce dukkanin abin da ake sarrafawa a yau na daga tagulla da ake tono ta a ƙasa yana daga cikin abin da Allah ya ba wa Annabi Suleimanu, albarkacinsa ake ci. An matso masa ita, aka ba shi ita ya sarrafa abin da yake buƙata. To iya wadda ake sarrafa ɗin a duniya a yau, duk iya waccan ce wadda aka ba shi tun a lokacinsa, ta ce har yanzu ake ta amfani da ita. Ta ce tagulla wadda ake kan famfo da ita a da. Ita darajar ta bata kai darajar azurfa da zinari ba, amma tana da launi irin da launin zinariya.
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Kenan wasu ko albarkacin Annabi Sulaiman ake ci a wannan abin da ake samu na tagullar da ake tasa da ita. Sannan muka hore masa daga aljannu wanda suke yin nutso a cikin ruwa, su fito musu da ƙwayuka masu tsada, kowane irin lu'ulu'u suke buƙata sai su shiga yanzu nan sai su kawo.
ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Sannan muka hore masa waɗanda suke masa hidima, suke masa gine-gine wanda ɗan adam ba zai iya yi ba. Sannan masa waɗannan gine-gine wato da shakali iri daban-daban mai ban sha'awa, kuma duk wanda ya kauce ga wurin umarninsa sai mu naɗana masa daga azaba matsananciya. Akwai bulala ta wuta da ake musu idan suka yi ba daidai ba, da ita ake horon su.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Mun horewa Annabi Sulaimanu aljannu, suna yi masa benaye dogwaye wanda ɗan adam ba zai iya wannan aikin ba. Suna yi masa tamasilu, wato surori kamar gumaka wanda za su yi wasu da dutsen ruham, su yi wasu da tagulla ɗin, su yi wasu ma da zinariyar, duk abin da yake buƙata haka suke yi. A lokacin ba a saukar da hani kan yin abin da yake na tamasilun na suranta su ba. Sannan suna yi masa akusaye manya-manya da kai ka ce su girman su kamar girman tafki, da kuma murahu wanda ake yin su manya-manya, su ma sai da manyan duwatsu ake tabbatar da su.
اعملوا آل داود شكرا.
Allah ya ce ya ku dangin Annabi Dawudu, Ku yi godiya ga wannan abin da muka ba ku, ku gode mana jin Ubangiji.
وقليل من عبادي الشكور.
Kuma kaɗan ne ƙwarai suke gode wa bayina.
فلما قضينا عليه الموت.
Kaɗan ne Kaɗan ne ƙwarai daga bayina suke godiya.
Na'am.
Sun karanta ƙwarai da gaske, masu godiya ba su da yawa. Allah yana taimaka mana wannan. Wannan ibara ce mai ban sha'awa ƙwarai da gaske. Ilimi ne Allah yake ba mu a fili, kuma yanzu in ka duba za ga abin a fili, ba shi da wani rufi. Misali yanzu mu ɗauka wato a Kano, jihar Kano, masu arziki nawa muke da su? Ai suna da yawa. Amma a masu arzikin nan mutum nawa ne Allah ya hore musu, wato jama'a suke amfanuwa da arzikinsu? Da wanda ake amfanuwa da arzikinsu da wanda ba amfanuwa da arzikinsu, wanne ne suka fi yawa? Ƙalilu ɗin su suka fi yawa. Eh, a Kano akwai malamai da yawa. A malaman nan wanda ake amfanuwa da su su suka fi yawa ko waɗanda ba amfanuwa da su? A Kano akwai shugabanni da yawa, 'yan siyasa ne da masu wadata daidai, waɗanda ake amfana su su suka fi yawa ko waɗanda ba amfana su? To za ga kullum inda amfani ka za ga su ne 'yan kaɗan, 'yan kaɗan, 'yan kaɗan, 'yan ƙalilu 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 nan, haka abin yake. To ba Kano ba, in ka ɗauka duk Najeriya haka take. Duk Najeriya haka take. Abin da yake na amfani wanda aka fi samun amfaninsa ya fi ƙanƙanta da wanda ba a samun amfaninsa. To ba Najeriya ko duk duniya ma haka take. Shi ne abin da Allah kullum ke gaya mana. Eh.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته.
Lokacin da Allah ya hukunta wa Annabi Sulaimanu mutuwa, ya zama ya rasu, ya zama shekara guda yana tsaye akan yajin yana da sandan sai yana tsaye a kansa. Allah ya zare ransa, amma babu abin da ya canja a jikinsa. Shekara guda wata 12 ba a gane cewa babu ne tare da shi ba, sai da Allah ya aiko gara ta cinye ƙasan sandan da yake jingina a kai, sai aga ya faɗi babu rai a tare da shi, sannan a gane cewa shi babu rai tare da shi.
فلما خر تبينت الجن أو أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Lokacin da ya faɗi a mace, to aljanu sai suka gane cewa a shi ba rai tare da shi. Suka ce ina ma sun san gaibu, ai da sun san gaibu da ba su zauna cikin azaba mai kaskantarwa ba, saboda suna ta aiki, su gina wannan su gama, su koma su rusa wancan, su sake yin sabuwar nufi kyau, su gama, su yi wannan kira, su gama, su yi wancan, aiki suke ta yi. Wata 12 nan ba sa zama, ba sa hutawa. Kuma wanda suke aikin dan shi bai san suna yi ba. Suka ce ai da sun san gaibu, sun san ba rai tare da shi, da ba su zauna wata 12 suna ta wannan ayyukan na wahala ba.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Wannan ma ta nuna cewa ashe annabawa naman su baya canjawa. Gashi annabi alqur'ani, annabi Sulaimanu ya tsaya wata 12 ba abin da ya canja a jikinsa. Eh.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Wallahi aya ta tabbata a cikin mutanen Saba'u a cikin gidajensu.
جنتان عن يمين وشمال.
Wani kai ne guda biyu Allah ya ba su, dama da hagu.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Allah ya ba su waɗannan gonakai, ce ku ci daga arzikin mahalicinku sannan ku gode masa bisa wannan arziki da ya muku.
بلدة طيبة.
Gari ne wanda Allah ya shi mai daɗin gaske. Wannan gari wato ba kuɗin cizo a ciki, babu wato ƙuda a ciki, babu kuɗin cizo, babu kunama, ba maciji, ba kuma idan ya zo da kwarkwata a cikin jikinsa, da ta ji ƙanshin wannan gari sai ta mutu. Gari ne mai ni'ima. Allah bai wani gari mai ni'ima wanda aka bashi wannan zubin tsarin da aka yi masa irin wannan garin ba.
ورب غفور.
Ga kuma Allah mai gafara a cikinsa.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Sai suka bijire gaburan gode wa Allah da Allah ya musu wannan ni'ima. To abin da ya so su tsaya su kiyaye wannan ni'ima, su ta bauta masa, su ta gode masa. Amma sai suka musanya ni'imar Allah da rashin godiya da kuma kin abin da ba shi ke so ba. Sai Allah ya musanya wannan ni'imar, sai canja ta kuma ta zama musiba a tare da su.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
To a sakamakon rashin godiya da yi wa Allah abin da yake so a cikin wannan gari, sai Allah ya musanya wa waɗannan mutanen gari da wannan ni'ima, sai ya ba su wato ninki da wani abin da ake za a ci shi mai makaki maimakon mai daɗi. Ya ba su wani abu na goruba Da kuma magarya ya ƙanƙanuwa maimakon wancan neman da aka yi a wancan garin. Da wancan gari ya tabbata zuwa yanzu, da ya za a gan shi a duniya? Da yana ake cewa wuraren shaƙatawa da ake samu a duniya, ai da a duniya ba za a gari irin wannan ba. Ba sauro, ba ƙuda, ba maciji, babu kunama, duk abin da zai cutar babu, sai iska kyakkyawa mai daɗi lafiyayya a cikin garin. Haka Allah ya tsara wannan garin.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
To wannan shine muka saka musu da shi saboda abin da suka kafirce. Kuma haka Allah yake wa duk wanda Allah ya wa ni'ima, in bai gode masa ba, to sai ya musanya masa daga wannan ni'imar, sai ya bashi abin da yake ba ita ba kuma.
وهل يجازي إلا الكفور.
Ba kowa ake wa irin wannan sakamako ba sai wanda yake butulcewa Ubangiji.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير.
Muka sanya tsakanin mutanen Makka da tsakanin waɗannan mutane, muka sa alƙaryatai wanda muka yi musu albarka, alƙaryatai wanda suna bayyane, ana ganin su in an tafi zuwa hanyoyinsu. Sannan muka dinga gwargwadawa a cikin tafiya.
سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Muka ce ku tafi a cikin su darare da kuma kwanaki kuna masu aminci, ba ku jin tsoron komai a cikin su.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث.
Sai suka dinga cewa Ubangiji ya nisanta tsakanin tafiye-tafiyen nasu. Sannan kuma sai muka nisanta tsakanin tafiye-tafiyen nasu kamar da suka nema, saboda sun nemi haka daga Ubangiji. Suka zalunci kawukansu da kafirci, sai muka share su, muka mai da su kamar hira, kamar ba taɓa yin su ba.
ومزقناهم كل ممزق.
Muka kekketa su dukkanin kekketawa.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a wannan ambato akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan juriya ga barin sabawa Allah, mai godiya ga ni'imomin Allah.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Wallahi shaidan ya gaskata musu abin da yake na zatansa, sai suka bi shi, sai kaɗan daga cikin wani yanki na muminai su ne ba su bi shi ba.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك.
Bai kasance shaidan yana da wata hujja a kansu ba wanda ya tilasta su akan wannan, sai dai mun yi haka don mu bayyana a fili kowa ya gane wanda yake ba da gaskiya da Allah da ranar lahira da wanda yake cikin kokonto a cikin imaninsa.
وربك على كل شيء حفيظ.
Ubangijinka mai kiyayewa ne ga komai.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, ku kirawo wanda kuke riya cewa ababen bauta ne tare da Allah, ba sa mallakar wani abu. Ka tambaye su wane ne wanda yake arzuta ku da arziki daga sama, misalin ruwa, kuma yake ba ku ruwa, yake ba ku ƙasai daga tsirrai daga cikin ƙasa.
قل الله.
Shi ne Allah ne yake yin wannan.
وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Kuma ko mu ko ku dai a cikin mu za a samu wanda yake kan shari'a ko cikin bata wanda yake mabayyani.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Shi ne ba za a tambaye ku akan abin da muke aikatawa ba, kuma za a tambaye ku akan abin da kuke, ba za a tambaye mu akan naku ba, ba za a tambaye ku akan namu ba.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق.
Ce ne ubangijinmu zai haɗa tsakaninmu ran alkiyama, sannan zai hukunci tsakaninmu da gaskiya.
وهو الفتاح العليم.
Shine mai yawan buɗi, shine masani da halittarsa.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا.
Ce ne ku nuna mun wanda kuke riskawa kuna cewa abokan tarayya ne a cikin Allah, a cikin wato bauta. Allah ya ce babu wani abokin tarayya gare shi.
بل هو الله العزيز الحكيم.
Bar dai Allah shine mai rinjaye, shine mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Ba mu aiko ka ba ya sallallahu alaihi wa sallama sai zuwa mutane baki ɗayansu, dan ka zama mai albashir ga wanda ya ba da gaskiya da gaskensu, mai gargaɗi ga wanda ya kafirce da wuta.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne alƙawarin tashin alƙiyama in kun kasance masu gaskiya cikinsa.
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Ce ne kuna da alƙawarin lokaci wanda ba za kuna da lokaci wanda aka yi muku alƙawarinsa, wanda ba za ku jinkirce shi da misalin awa ɗaya ba, ko ba za ku gabace shi da awa ɗaya ba.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Kafirai suke cewa ba za su ba da gaskiya da wannan alƙur'anin ba, wala kuma abin da yake gaban sa ma na Attaura da Injila, duk ba za su gaskata da su ba.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Ya sallallahu alaihi wasallam, da dai kana duba zuwa kafirai lokacin da aka tsaye da su gaban ubangijinsu, shashinsu yana mai da magana ga shashinsu.
نعم، يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Masu biyayya ga shugabanninsu a kafirci suna gaya wa shugabanninsu ba dan su ba da sun kasance masu ba da gaskiya da Allah.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم.
To sai manyan nasu su dinga faɗa wanda suke musu biyayya a kafircin, suna cewa ba su ne suka tare su gabanin shirya ba bayan shirya ta zo musu.
بل كنتم مجرمين.
Suka ce wurin dama can kun kasance ku ne maɓannata a kan kanku.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Su ko da suke rauna nan suke faɗa wa shugabannin nasu a cikin kafirci, suke cewa ba wani abu ne yasa suka zauna kan kafircin ba sai makircin dare da rana da suke musu, suna naƙe su kullum, suna kuɗaita musu kafirci, suna umarnin su da cewa su kafirce wa Ubangiji subhanahu wataala, su dinga sanya masa abokan tarayya.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
A ran nan suka dinga asirce nadama tsakaninsu a lokacin da suka ga azaba ta Ubangiji gaban su.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Allah ya sanya kukumai a cikin wuyakin waɗanda suka kafirce da Ubangiji.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ba kuma ake saka musu ba sai da abin da suke aikatawa.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Allah ya ce bai taɓa aikowa cikin mutanen alƙarya face sai ababen ni'imta wata sun dinga cewa su sun kafirce da abin da makaskantansu suka ba da gaskiya da shi na annabin.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا.
Za su dinga cewa su ne suka fi yawan dukiya, suka fi yawan 'ya'ya, don me ba a sako da annabci a cikinsu ba?
وما نحن بمعذبين.
Za su dinga cewa su ba za a yi musu azaba ba.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Ce ne Ubangiji na yana takura arziki ga wanda ya ga dama, ina yalauta shi ga wanda ya so don ya gwada kowanne daga cikinsu.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa fahimtar haka.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا.
Dukiyoyinku da 'ya'yanku da kuma wanda suke wato abin da yake ma'abuta kusancin nan na zumuncin ku ba su ne za su kusanta ku zuwa gare mu kusantawa ba, sai dai wanda ya aikata aiki kyakkyawa ya ba da gaskiya da Ubangiji.
فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا.
Waɗannan sakamako abin ninninkawa ya tabbata gare su saboda kyakkyawan aikin su.
وهم في الغرفات آمنون.
So suna amince, suna cikin amanar Allah a cikin saurayen benan nan na aljanna.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Waɗanda suke aiki a cikin ayoyin Alkur'ani suna masu kaddara cewa za su gajiyar da Allah. Allah ya ce waɗannan ababen halartarwa ne cikin azabarsa.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Ce ne wallahi Ubangiji na shine wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yake takura arziki ga wanda ya ga dama dan ya gwada kowanne daga cikinsu.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Duk abin da kuke cewa na alkhairi ko mai kankanta sa, Allah yana ganin sa kuma shine zai saka muku shi.
وهو خير الرازقين.
Shine fiyayyen masu arzutawa.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Ka ambata ran da muke tashin mushrike baki ɗaya, sannan sai mu tambayi mala'iku, yanzu waɗannan su ne sai kasance suna bauta muku?
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم.
Sai mala'iku sai Allah tsarki ya tabbatar maka, wallahi Allah kai ne abin bautan mu ba koma bayan su.
بل كانوا يعبدون الجن.
Sai bari dai sun kasance mutanen nan suna bautawa aljannu ne.
أكثرهم بهم مؤمنون.
Yawancin su kuma masu ba da gaskiya ne da bautar aljannu.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا.
A yau shashin ku baya mallakar amfani ga shashin ko kuma amfani ko cuta.
ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Muna cewa da masu yin zalunci ku ɗanɗana azabar wuta wadda ko kasance kuna ƙaryatawa da ita a duniya.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفتري.
Idan ana karatun ayoyinmu na Alkur'ani a gare su masu bayyanannun ma'anoni, sai ka dinga jin suna cewa wannan bai kasance ba illa wato mutum ne wanda yake ƙirƙiro shi yake zuwa da shi, ina so ya tare ku gaba da bauta abin da iyayenku da can suke bautawa.
Kuma waɗansu daban suka taimake shi akan kawo irin misalin Alƙur'ani, suna cewa wannan ƙage ne wanda yake abin ƙaga.
وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Kafirai suka dinga faɗa wa Alƙur'ani shine gaskiya sanda ta zo musu, suna cewa wannan bai kasance ba sai tsafi, bai kasance ba sai tsafi ne wanda yake abin bayyanawa.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها.
Ai ban ba su wasu littafai da suke karanto su ba, a ta yana suka samu su dinga ƙaryata ka ya sallallahu alaihi wasallama?
وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Sannan ba mu taɓa aiko musu da wani manzo ba kafin kai, kafin zuwanka.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي.
Sannan kuma waɗanda ma suke gabanin su sun dinga ƙaryata manzanni na, waɗanda wanda suke ga masu ɗin nan ba su kai 1 bisa 10 abin da muka ba su a ƙarfi da dukiya ba, su ƙaryata manzanni na.
فكيف كان نكير؟
To da suke wannan, yaya azaba ta kasance a gare su? Allah ta auko wajen aukuwarta.
قل إنما أعظكم بواحدة.
Ce ne musu ne muku azi da kalma guda ɗaya.
أن تقوموا لله مثنى وفرادى.
Ku taro hankalinku zuwa Allah kuna ɗaiɗawa ko kuna bibiyu.
ثم تتفكروا.
Sannan ku yi tunani ku gane abin da zan gaya muku.
ما بصاحبكم من جنة.
Allah ya ce abokinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba wani abu na hauka tare da shi.
إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Shi bai kasance ba sai mai gargaɗi ne gare ku kafin saukar azaba matsananciya gare ku.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم.
Ce ne ban tambaye ku ga wani lada da ke tare da ku ba.
إن أجري إلا على الله.
Wallahi lada na bai kasance ba sai ga Allah.
وهو على كل شيء شهيد.
Shi Allah mahalarci ne shi ga komai.
قل إن ربي يقذف بالحق.
Ce ne wallahi Ubangiji na ina jifa da gaskiya.
علام الغيوب.
Ina jefo gaskiyar nan ga annabawansa, sannan kuma shi ne masani ga dukkanin abin da yake na gaibu, abin da ya ɓuya a cikin sammai ko cikin ƙasai.
قل جاء الحق.
Ce ne musu gaskiya ta zo.
وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Gaskiya ta zo, Alƙur'ani kenan. In ku gaskiya ta zo, to ai wato ƙarya ba ta zama, ba ta kuma tabbata. Duk sanda aka ce babu yadda za a yi guri yana zaune a cikin duhu dilim, rana ta bayyana a wannan gurin, sannan a ce kuma haske, a ce duhu zai tabbata. In dai haske ya zo, to dole sai duhu ya kau. In gaskiya ta zo, ƙarya sai ta kau. Alƙur'ani ya zo, saboda haka duk abin da yake ba shi ba na kuce na ƙarshe ƙarshe kuma ya tashi kenan.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي.
Ce ne in na bata, in ma bata batan ne kamar da kuke faɗa, ai sakamakon batan na kai na yake.
وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي.
In kuma na shirya, to na shirye ne da abin da ake min wahayinsa daga Ubangiji na Alƙur'ani da hikima.
إنه سميع قريب.
Wallahi Allah mai jin addu'a bayansa ne, makusanci ne zuwa gare su.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallam, sanda suka razana suka firgita ran alkiyama, da ka galmari mai tashin hankali.
وأخذوا من مكان قريب.
Wanda ba su da inda za su wuce wa Allah. Aka kuma danko su da guri wanda yake makusanci, shine kaburburansu.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Sai a sannan suka dinga cewa sun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce na amfanin wannan kamuwar taku da guri wanda yake mai nisa, sanda ya kamata ku ba da gaskiyar imanin ya amfani ku ba ku yi ba, me amfanin su kuma a yanzu?
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Sun riga sun kafirce da shi tun kafin wannan rana, sun kafirce a duniya, suna jifa da Alkur'ani daga abin da yake na gaibu da guri wanda yake mai nisa.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل.
Sai aka shiga tsakaninsu da tsakanin abin da suke so. An waye gari sun zo alkiyama babu abin da suke so irin a ce sun ba da gaskiya da Allah. To sai aka hana su ba da gaskiya da Allah din, irin yadda aka aikata wa waɗanda suke makamantansu a cikin kafirci.
إنهم كانوا في شك مريب.
Wallahi su sun kasance a cikin kokonto mai aukawa cikin tuhuma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Godiya ta tabbata ga Allah, mahalicin samai da ƙasai, sarkin da yake aiko mala'iku suka zama manzanni zuwa annabawa. Mala'ikun nan sun kasance ma'abota fuka-fukai da masu biyu biyu da masu uku uku da masu huɗu huɗu.
يزيد في الخلق ما يشاء.
Yana ƙarawa sun halitta abin da ya ga dama. Lokacin da ya ƙara wa Jibrilu fuka-fukan da ya zama sun fi na sauran mala'ikun nasa, za a sami mai guda biyu, za a sami da mai akwai mai guda ɗaya talma fufukensa guda ɗaya.
Shi mala'ikan za a samu wanda yake da guda biyu, za a samu wanda yake da guda uku, za a samu mai guda huɗu. Amma shi Jibrilu alaihi salamu ya ka ba shi fuffuke 600, shi kaɗai aka tara masa 600. Fuffuken nan kuma ina da alaƙa da ƙarfin kuzarin mala'iku. Wanda ya fi wani yawan fuka-fukai zai fi sauri da kuzari a cikin abin da ake so ya aikata. Yadda aka ga jirgin sama za a gan shi da wannan fuka-fukan nasa. Ƙananan jirage da za su ɗauki mutum biyar, a yan ga 'yan nasu 'yan cimcim haka za a gansu. Wanda za su ɗauki mutum 300 za a ga nasu kuma ya fi. Wanda za su ɗauki irin wanda suke ɗaukan mutum 500 ko mutum 1000 za a gansu ɗubga ɗubga haka za a gansu. To gwargwadon wannan girman, gwargwadon tashinsu da kuma jure tafiyar. To akwai jiragen za a gansu wanda sai a tara masa irin wannan na manya-manya, sai a tara akwai wanda za a kai masa guda na wanda aka masa guda huɗu a nan, huɗu a dama, huɗu a hagu. To ka kwatanta waɗannan da irin jiragenmu na irin namu na Kano, ba zan faɗi suna ba. To kaga ba za su yi daidai ba. Saboda haka ana magana mala'ika Jibrilu, to mala'iku kuma shi kenan sai su sallama. Fuffuke 600 lokaci ɗaya, ita bi da ya ga dama da shi.
نعم. إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Duk abin da Allah ya buɗe mutane na rahama, arziki ko ruwa, babu wanda ya sai kame shi gabaransu.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
Wanda kuma abin da Allah ya kame maka, babu wanda yake da ikon da zai baka abin da Allah bai baka ba. Inda mutane za su imani da wannan, da an huta. Da mutum zai imani da wannan imani na gaskiya, duk abin da ya zama rabanka ne, to Allah sai ya kawo maka shi, sai ya kawo maka shi. Ba wanda ya sai ya hana rabanka ya zo inda kake. In kuma Allah bai arzuta maka abin da ya zama rabanka ba ne, duk kokarinka, duk dabararka, duk hikimarka, duk kulle-kullenka ba za ka samu ba. Ba inda aka yi ka samu. In aka yarda da wannan, to sai a zauna lafiya. Ba za a yi hasada ba, ba za a dinga damun kai har mutum ya sa wa kansa ciwon da bai kamata a ce yana da shi ba. Wata rana wani abin mamaki na Ubangiji na gan shi, abin ya daɗe yana bani mamaki. Duk sanda na ga wannan aya sai na tuna da wannan abu. Mun tafi Sokoto, sai wato muka tsaya a wani wuri, ko mai muka tsaya siya ne a mota. To sai wani irin gyaran nan, gyare mai ƙaran nan, sai ya faɗo cikin mota, sai ya shigo. Duk ya dame mu, sai ya ta kaiwa yana ta kawowa, yana ta kaiwa yana kawowa. Muka rasa yadda za mu yi, sai an ce a tsaya, aka sauke gilasai. In an sauke gilasai sai ya ƙasa, sai ya shiga cikin kujera, sai an rufe an fara tafiya sai ya fita so sama. Muka rasa yadda za mu yi da shi, aka ce wa ƙyale shi. Muna tafi, muna tafi, muna tafi, sai da muka zo wani guri aka tsaya za mu ci abinci a wata inuwa haka. Mun tsaya kenan, ana sauke gilashi sai ya fito. Ina fitowa sai ga wani ƙadangare, shi kuma yana jikin bishiya, yana zama yana fita caraf sai ya haɗe shi, sai ya cinye abinsa. Arzikinsa ne Allah ya ajiye masa, muke so ya fita kada ya je inda Allah ya tsara masa. Saboda haka duk dabarar mu ba yadda mu kore shi bai ki fita, sai da muka kai shi inda Allah yake so ya je, akwai wanda aka ajiye wa shi ne abincinsa, ya fita ya ci abinsa. To duk rayuwar ɗan adam haka take. Duk abin da Allah bai tsara maka ba da zaka same shi. In kuma ya ce naka ne, to ba wanda ya sai hana ka wannan abu. Kowa ya hutar da kansa.
وهو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم.
Ya ku mutane, ku tuna ni'imar da Allah ya ta gare ku.
هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
Shin akwai wani mahalicci ba Allah wanda yake muku arziki daga sama ko da ƙasa? Babu.
لا إله إلا هو.
Babu abin bautawa da gaskiya sai Ubangiji.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك.
In sun karyata ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba kanka ne farau ba, an karyata ma annabawa kafin kai, saboda haka sai ka haƙura kamar da suka haƙura.
وإلى الله ترجع الأمور.
Kuma Allah zai yi wa masu karyata wannan abin da yayi wa na farkon, shi zai wanda suka yi maka. Zuwa Allah yake mai da lamura baki ɗayansu.
يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Ya ku mutane, wallahi alƙawarin Allah na tashin alƙiyama gaskiya ne.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا.
Wato shahidin wannan abin da na faɗa da zu, Shine faɗin wani masani da ke cewa man talaba ma lam yukhlaq ta'iba wa lam yurzaq. Duk mutumin da ya nemi abin da Allah bai halitta ba, to zai wahala banza kuma ba za a rubuta masa wannan abin ba. Shine shahidin wata magana da muke da wannan aya da ke faɗa. Man talaba ma lam yukhlaq, duk wanda ya nemi abin da Allah bai halicci wannan abin ba, to ta'iba, zai ta wahala, ya ta wahala, ya ta wahala, wa lam yurzaq, kuma ba za a rubuta masa wannan abin ba.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا.
Kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku.
ولا يغرنكم بالله الغرور.
Kada ku yadda mai yawan ruɗe shine shaiɗan ya ruɗe ku.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Wallahi shaiɗan magauci ne, kuma ku riƙe shi magauci gare ku.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Shaiɗan yana kiran jama'a sa dan su kasance daga 'yan wutar sa'iro.
الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Wanda suka kafirce azaba matsananciya ta tabbata gare su.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Wanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka managarta, gafara da lada mai girma ya tabbata a gare su.
أفمن زين له سوء عمله فرئه حسنا.
Yanzu wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa kuma yake ganin abin nan kyakkyawa ne, kullum mummuna yake talabtawa, amma shi a ganinsa kyakkyawa yake yi.
فإن الله
Yanzu wannan ya zama kamar wanda ba haka ba, kamar wanda in yi kyakkyawa ya san kyakkyawa yayi, in yi mummuna ya san mummuna yayi, kuma zai ƙoƙarin ya gyara ya daina wannan mummunan, ba za su zama daidai ba.
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Wallahi Allah yana ɓadda wanda ya ga dama, yana shirya da wanda ya ga dama daga bayansa.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kar ka tafi kana mai damun kanka zuwa abubuwan da suke aikata maka, kar ka damu kanka da su.
إن الله عليم بما يصنعون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da suke aikatawa.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
Allah ne sarkin da yake aiko iskoki sai su motso gizagizai. Idan suka motso gizagizan nan, shikenan kuma sai su dinga haɗuwa, suna haɗuwa, sai ruwa ya shiga cikinsu, sai mu shayar da ku wannan ruwa, sai mu shayar da gari wanda ya riga ya bushe da wannan ruwa.
كذلك النشور.
Irin yadda muke shigar da ruwan nan cikin ƙasa tsiri ya fito, haka za mu muke shigar da ku cikin ƙasa, haka za ku fito idan lokacin ku yayi.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Wanda yake neman buwaya da ɗaukaka to ya nema gurin Allah, dan buwaya da ɗaukaka da buwaya na Allah ne, duniya da lahira duk tasa ce. Wanda ya nema ba a gurinsa wato ya ɓata lokacinsa.
إليه يصعد الكلم الطيب.
Kalma kyakkyawa izuwa Allah take tafiya, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
والعمل الصالح يرفعه.
Wanda aiki managarci Allah yana karɓarsa.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Su kwaɗanda suke makirci da mummuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a gidan shawara suke zama suna kulle-kullen yadda za su cutar da shi, ko su kashe shi, ko su kore shi, ko su ɗaure shi, narko mai tsanani ya tabbata a gare su.
ومكر أولئك هو يبور.
Kuma makircin wayannan shine wanda yake lalacewa, Allah yake halakar da shi.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا.
Allah ne ya halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan ku zuriyarsa ya halicce ku daga ruwan maniyi, sannan kuma ya sanya ku maza da mata.
وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Babu wata mace da za ta samu ciki ko ta haife sai da izinin Ubangiji.
وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب.
Ba a raya wani wanda yake ma'abocin shekaru masu yawa a ƙara masa shekarunsa, ko kuma wanda yake mai shekarun a rage masa shekarunsa, face wannan ya tabbata a cikin Lauhul Mahfuz.
إن ذلك على الله يسير.
Wallahi sanin wannan ya tabbata sa sauka ne ga Ubangiji.
وما يستوي البحران.
Koguna guda biyu ba za su yi daidai ba.
هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج.
Wannan ruwa ne mai daɗi, mai daɗin haɗewa, wannan kuma mai zartsi ne amma mai tsananin zartsi, mai makaki a wajen shansa.
ومن كل تأكلون لحما طريا طريا وتستخرجون حلية تلبسونها.
Amma fa abin mamakin shine sai gashi daga cikin kowanne daga ruwa mai tsananin daɗi na kogin da yake ba mai zartsi ba, da wanda yake mai zartsin kamar ruwan teku, kuna fitar da nama ɗanye, naman kifi kenan. Sannan kuna fitar da wato kayan ado da kuke ɗaura su na lu'u-lu'u da marjanu. Wato ruwan da yake mai zartsi, ruwan teku mai gishiri, Za a samu kifi mai kyau lafiyayye a ciki. Haka kuma ruwan da ba na tekun ba, ruwa mai daɗi, ƙorama mai daɗi, za a samu ruwa, za a samu kifi mai daɗi daga ciki. Ba a gane bambancin kifin da ya rayu a teku da wanda kuma ya rayu a cikin ruwan da yake ba na teku ba, saboda bambancin ruwa. Ai idan ba dan hikimar Ubangiji da ikonsa ba, ya kamata a ce kifin da yake cikin teku mai ruwan gishiri shi a shi yake rayuwa, ya zama ɗanɗanonsa ya bambanta da wanda ba a cikin teku yake rayuwa ba, amma duk ɗaya ne. Kuma yadda za a fitar da marjani da lu'ulu'u daga ruwan mai gishiri na teku, haka ake samu a cikin kogin da ba mai zartsi din ba. To duk wannan Allah yana jawo hankalin kan cewa akwai ayoyi a cikin waɗannan abubuwa. Eh, haka ake son mumini. Kuma abin mamaki shine in ka ɗauko kifin da yake rayuwa a teku cikin ruwa mai gishirin, ka kai shi inda ba gishirin, sai ya rayu. In ka ɗauko kifin da yake cikin inda ba gishirin ka kashi cikin teku, sai ya rayu. To haka ake son mumini ya zama. Duk inda mumini ya samu kansa, ya iya rayuwa da irin yadda Allah ya ajiye shi. Haka ya kamata mumini ya zama. Eh, inda duka samu kanka, to ka yi rayuwa daidai da yadda Allah ya ajiye maka, ka zama kamar irin waccan halittar da Allah yake ba mu labari.
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kana ganin jiragen ruwa manya-manya suna kaiwa suna kawowa don ku dinga nema daga fifikon Allah, suna kaiwa suna kawo a cikin koguna don ku dinga samun arziki kuma ku gode masa.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Allah yana shiga da dare cikin rana, yana shiga da rana cikin dare.
وسخر الشمس والقمر.
Ya hore rana da wata.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowannensu yana gudana ga ajali abu ambato, yana gudu a cikin falakinsa zuwa sanda alkiyama za ta yi kuma Allah ya bindige shi.
ذلكم الله ربكم له الملك.
To fa ma'abocin wani halitta halice shine Allah Ubangijinku, wanda mulki tabbatacce ya tabbata a gare shi.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Su ko waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa mallakar ko da misalin bawon ɗan ɓalle, shine bawon wannan farin fata da ke bayan ƙwallon dabino in aka ɓare dabino, eh, shine ƙidmiru.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Inda za ku kira gumakan nan, ba za su ma ji kiran da kuke musu ba.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
In ma a takadiri za su cewa kuna kiran su, ba za su iya muku komai ba.
ولا ينبئك مثل خبير.
Babu wanda zai baka labari na tabbas irin Ubangiji Alkhabiru. Shi ya san boyayye, ya san bayyananne. Saboda haka abin da ya baka labari shine labari, ba wanda zai baka bayani irin bayanin da Allah zai baka.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Ya ku mutane, ku ne mabukata ya zuwa Ubangiji a cikin kowane hali.
والله هو الغني الحميد.
Allah shine mawadaci ga barin halittarsa, shine abin godewa a cikin komai.
إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
In ya so sai ya tafiyar da ku ya kawo wasu halittar daban ba ku ba.
وما ذلك على الله بعزيز.
Kuma Allah ya shafe ku ya kawo waɗansu, ba wani abu ne abin a zo a gani wurin Allah ba.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba.
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
In ma wata rai wadda aka nawaya ta da laifin za ta kirawo a zo a taimake ta a rage mata wani abu na abin da yake akan ta na nauyin nan, ba za a iya rage mata komai ba. Ko da wanda take kira ya rage mata wannan abin ma'abocin kusancin zumuncin ta ne, ba zai iya rage mata ba.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
Ba kowa kake wargadi ba sallallahu alaihi wa sallama, sai waɗanda suke tsoron tsayewa gaban mahalicinsa, suke tsoron saba masa a cikin ɓuyansu gaban idanun mutane, sannan suke dawwama a cikin bayar salloli a cikin haƙoƙinsu.
ومن تزكي فإنما يتزكي لنفسه.
Duk wanda ke tsarkaka daga shirka, lalle yana tsarkaka ne ga kansa, domin sakamakon tsarkakan nan a kansa yake.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa Ubangiji.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Da makaho da mai gani ba za su yi daidai ba.
ولا الظلمات ولا النور.
Wala dufai na kafirci da kuma haske na imani ba za su yi daidai ba.
ولا الظل ولا الحرور.
Wala kuma inuwa ko kuma tsananin zafi ba za su daidai ba, aljanna kenan da wuta.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Da matattu da rayayyu ba za su daidai ba, muminai kenan da kafirai.
إن الله يسمع من يشاء.
Wallahi Allah yana jiyar da wanda ya ga dama imaninsa, sai ya ba da gaskiya da shi.
وما أنت بمسمع من في القبور.
Ya sallallahu alaihi wasallama, hakika kai ba za ka iya jiyar da wanda ke cikin kaburbura ba, sai idan Ubangiji ya so haka din.
نعم، إن أنت إلا نذير.
Hakika kai ba kasance ba sai mai gargaɗi gare su.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Wallahi mu ne muka aiko ka da gaskiya ya sallallahu alaihi wa sallama, halin kasancewa ka mai albishir ga wanda ya ba da gaskiya, mai gargaɗin wanda ya kafirce da kai da wuta.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Babu wata al'umma face manzo mai mata gargaɗi ya wuce a cikinta.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Kuma idan mutanen Makka sun karyata kai annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke gaban su ma sun karyata annabawansu da suka zo musu da hujjoji bayanannu da littattafai irin suhufu Ibrahima da kuma littafi mai haske irin su Attaura, Injila, duk an karyata su. Saboda haka sai ke haƙuri kamar da annabawan da suke gaban ka suke yi.
ثم أخذت الذين كفروا.
Allah ya ce sannan na danki masu kafircewa da annabawansu da azabata.
فكيف كان نكير؟
Ku duba ku gani ya azabata ta kasance sanda na kama su, Allah ta auko wajen aukuwarta.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
Ai ka san Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai muka fitar da wato ɗan itaciya daban-daban daga wannan ruwa. Ɗan itaciyar nan ya zama launin sai yana mai sassaɓawa, a samu kore, a samu ja, a samu fari, a samu waninsu.
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Sannan daga cikin duwatsu Allah ya yi hanyoyi a cikin duwatsu, akwai farare, akwai jajaye, akwai kuma wato wanda launin sai sassaɓa, akwai yar anima, akwai masu launin gwal, duk akwai su a cikin duwatsu da baƙaƙe kirin a cikin duwatsu.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
Irin yadda Allah ya yi halitta duwatsu daban-daban daban-daban, haka yi su a cikin mutane daban-daban, dabbobi daban-daban, sauran manyan busashe daban-daban, launinsu ya sassaɓa, kalar yanayin jikinsu da kuma kauninsu ya sassaɓa. Irin kazalika, irin yadda ya sassaɓa cikin ɗan itaciya, ya saba cikin duwatsu, haka ya saba cikin mutane da dabbobi da wasansu.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Wallahi ba kowa yake tsoron Ubangiji ba a cikin bayinsa sai waɗanda suka san shi.
إن الله عزيز غفور.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai gafara ne ga bayinsa.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Wallahi waɗanda suke karanta littafin Allah sannan suke tsaye da sallah, suke dawoma a cikin ba da ta a cikin lokacinta, suke cewa daga abin da muka arzuta musu a asirce, suke cewa a bayyane, suna ƙaunar cinikayya wadda ba ta wato cikas tsakaninsu da Allah, wayannan sai mun cika musu ladadakinsu.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Allah sai ya cika musu ladadakinsu, ya ƙara musu daga fifikonsa.
إنه غفور شكور.
Wallahi Allah mai gafara ne mai godiya ga bayansa masu biyayya gare shi.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
Abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani shine gaskiya tabbatacciya mai gaskatawa ga abin da ke gabansa.
إن الله بعباده لخبير بصير.
Wallahi Allah masani ne shi da halin bayansa.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Sannan muka gada wa alqur'ani, muka gada masa, muka gada shi wanda muka zaba daga cikin bayanmu, su ne al'ummarka.
نعم، فمنهم ظالم لنفسه.
Akwai daga cikinsu wanda suka zalunci kawukansu, ba sa aiki da alqur'ani.
ومنهم مقتصد.
Daga cikinsu akwai masu tsakaitawa a cikin aikinsu.
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Akwai masu rage da ayyukan alkhairi da izinin Allah ya hore wannan rage a gare su.
ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan rage a cikin aikin alkhairi da Allah ya hore masu yinsa, Allah ya ce wannan shine fifiko mai girma.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب.
Aljannar tabbata ce da za su shige ta, ana yi musu ado a cikinta da kwandagai na zinariya ta aljanna.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Da kuma lu'ulu'u wanda ake ɗan farashi a cikin wannan zinariya, kuma kayan saka wasu a cikin aljanna alhariri ne.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
Suka duba wannan ni'imomi da Allah ya musu, kayan sakawa masu kyau, abinci mai kyau, gurin zama mai kyau, gurin kwanciya mai kyau, rayuwa mai kyau, suka ce godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya tafiyar da bakin cikin duniya a tare da mu.
إن ربنا لغفور شكور.
Wallahi Ubangijinmu mai gafara ne ga zanuban bayansa, mai godiya ne ga ma'abota da'arsa.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله.
Shi ne sarkin da ya saukar da mu a gidan tabbata da cikin fifikonsa.
لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Gidan tabbatan nan babu wani abin da ke na wahala Da zai same mu a ciki shine aljanna. Sannan babu wata gajiyawa ko wani rauni wanda zai same mu a cikinsa.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضي عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
Su kuwa kafirai jahannama ce makomarsu, ba za a yi musu hukunci da mutuwa ba, ballantana su mutu su huta, ba kuma za a sauwaƙe musu wannan azaba ba.
كذلك نجزي كل كفور.
Allah ya ce irin wannan sakamakon muke sakawa dukkanin mai butulcewa, mai kafircewa.
وهم يصطرخون فيها.
So suna ƙaraji, suna neman a cece su, a fidda su daga cikin wuta.
ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Suna cewa suna roƙon ubangijin su ya fidda su daga cikin wannan wuta su komo duniya su aikata kyakkyawan aiki saɓanin wanda suka yi mummuna wanda ya ja musu shiga wutar.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Allah ya ce sai yanzu za ku ce in ba ku dama? Shin ba na raya ku na ba ku lokaci wanda ya kamata ya ishe ku duk wanda zai wa'azantu ya wa'azantu a cikin wannan lokacin ba? Kuma duk ku ba da gaskiya ba har sai da manzo ya zo muku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku amsa masa ba.
فذوقوا.
Saboda haka yau magana ba ku wani lokaci ko wata dama ta ƙare, ku da na azaba kawai.
فما للظالمين من نصير.
Yau azzalumai ba su da mataimakin da zai kawar da azaban nan gare su.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض.
Wallahi Allah ne masanin asirin sammai da ƙasai.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi shi ne masani da halin da ke cikin zukatan bayansa.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
Shi ne sarkin da ya sanya ku masu mayewa a doron ƙasa, ku mutu sai kuma ya kawo wanda za su maye muku.
فمن كفر فمن كفر فعليه كفره.
Su ma su wuce ya kawo wanda zai maye musu. Duk wanda ya kafirce daga cikinku, sakamakon kafircinsa ya tabbata a gare shi.
ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا.
Kafircin kafirai baya ƙara musu komai gurin mahalicinsu sai tsananin ƙiyayya.
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Kafircin kafirai baya ƙara musu komai sai dai taɓewa a lahira.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه.
Na'am. Ce ne ku bani labarin abokan tarayyar na taku da kuke bautawa ba Allah ba, ku bani labarin, ku nuna min menene abin da suka halitta a cikin ƙasai, ko ku sun yi tarayya da Allah ne a cikin halittar samai, ko kuma ba su wani abu wato na littafi a bisa hujja da kuke da ita akan wannan.
بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Bar dai azzalimai shashin su baya alƙawartawa komai sai ruɗi.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا.
Wallahi Allah ne sarkin da yake kame sammai daga sai gaba da rushewa inda
ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده.
Wallahi idan da za a ce sammai su ruguzo, babu wanda ya sai tare sun ba Ubangiji ba. In ƙasa za su ruguje, ba wanda ya sai tare sun ba Allah ba. Duk mutumin da ya mallaki gida, babu wanda zai iya ɗaukan gidansa ya ruso masa a kansa shi kaɗai. Gidanka kai kaɗai in ya ruso a kanka ba za ka iya ɗauka ba. Ya sammai bakwai, ya ƙasa guda bakwai. Magana ce mai nauyi, saboda haka yake wa kansa kirari da ita. Shi kaɗai ya isa tare su, shi ke kaɗai ke ɗauke da su a yanzu.
إنه كان حليما غفورا.
Wallahi Allah ya tabbata mai jinkirin azaba ga wanda ya cancance ta, mai gafara ga bayansa masu tuba zuwa gare shi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Su mutan Makka kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka dinga rantsuwa da Allah mafi ƙarfin rantsuwarsu, suna cewa wallahi in dai manzo ya zo musu za su kasance daga mafi shiriyuwar al'ummatai.
فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Sai kuma gashi lokacin da mai gargaɗin ya zo musu kuma daga cikinsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama zuwansa bai ƙara musu komai ba sai nisa gaban gaskiya.
استكبارا في الأرض ومكر السيء.
Suka dinga kin ba da gaskiya da shi dan girman kai a doron ƙasa da kuma makirci mummuna gare shi.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Shi ko mummunan makirci baya cin kowa sai wanda ya shirya shi. Kullum wato abin da ake cewa mutumin da zai shirya ramin mugunta to ya shirya daidai shi, ya haƙa shi daidai shi, dan lallai shi zai faɗa cikinsa. Ya haɗa yadda in ya haƙa ɗin, in ya faɗa ko ya yi ɗan dabara da zai ɗan yankura ya fito, in ko ya haƙa ya fi ƙarfin sa dama dai nasa ne, kansa yake haƙawa. Shine abin da Allah ke gaya mana yanzu.
فهل ينظرون إلا سنة الأولين.
Ba komai suke sauraro ba Sai al'ada Allah cikin mutanen farko shine in ya aiko annabi ba ba da gaskiya da shi ba, to halakarwa zai.
فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Wannan ce al'adar Ubangiji, kuma Allah ba za ka samu musanyawa ga barin al'adarsa ba.
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Har abada ba za ka samu juyarwa ga barin al'adar Ubangiji ba, yadda take haka take, baya canjawa. Shine Allah wancan lokacin, shine Allah wannan lokacin, shine na gobe, shine na jibi, har alƙiyama shine, har bayan alƙiyama shine.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Me yasa ba su tafi a doron ƙasa ba su duba su gani ya ƙarshen na gaban su ya kasance?
وكانوا أشد منهم قوة.
Sun kasance sun fi tsananin ƙarfi, amma sun ƙaryata annabawansu.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض.
Suna ganin wato su na gabansu sun fi su tsananin ƙarfi, sun ƙaryata annabawansu, amma Allah bai ƙyale su ba, ya halakar da su. Saboda haka babu abin da ya isa ya gajiyar da Ubangiji, komai ƙarfinka Allah zai halakar da kai.
نعم.
Ko a cikin sammai ko a cikin ƙasai.
إنه كان عليما قديرا.
Wallahi Allah ya tabbata masani ga komai, mai iko kan abin da ya ga dama.
ولو يواخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Inda Allah yana kama mutane na abin da suke aikatawa na saba masa, na sabanni, to da Allah ba zai bar wato wani abin da ke rarrafe a doron ƙasa ba.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Sai dai yana kyala kowa ya ta ɗaukan abin da zai ɗauka na laifi har zuwa lokacin ajali abin ambato, shi ne alkiyama, isa ka kowa da aikinsa.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Idan ajalinsu ya zo sanda zai saka wa kowa, to lalle Ubangiji masani ne shi da bayansa, kuma zai saka wa kowa da abin da ya aikata.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ياسين.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
والقرآن الحكيم.
Allah yana rantsuwa da Alkur'ani mai hikima cikin ma'anoninsa.
إنك لمن المرسلين.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana cikin manzannin Ubangiji.
على صراط مستقيم.
Ka tabbata a bisa tafarkin Allah madaidaici, shine addinin Musulunci.
تنزيل العزيز الرحيم.
Alkur'ani saukarwa ne na Allah mabuwaye ci mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah ya baka wannan Alkur'ani dan ka dinga gargaɗe da shi ga mutanen da ba yau iyayensu gargaɗi da shi da komai ba, kuma su mara ne ga barin wa'azin.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Wallahi faɗin Allah na azaba ya tabbata a gaba akan waɗanda suke gabaninsu, su ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا.
Hakika mun sanya kukumai a cikin wuyakinsu.
فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Wayannan kukumai sun kasance ababen miƙawa zuwa haɓɓunansu, kuma su ababen kutsawa ne zuwa cikin wuta.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Mun sanya toshiya gabansu, mun sanya toshiya a bayansu, sannan mun lallaɓe musu, su ba sa iya ganin gaskiya ganin karɓa.
وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Daidai ne gare su kayi barazana gare su ya sallallahu alaihi wasallama ko baka yi musu barazana ba, su Allah ya san ba za su ba da gaskiya ba.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Ba kowa kake wa barazana ya ba da gaskiya da Allah ba, sai wanda ya bi Alkur'ani sannan yake tsoron Ubangiji a halin buyansa gaban idan janan mutane.
بشره بمغفرة وأجر كريم.
Wannan kai masa albishir da gafara da lada mai girma, shine aljanna.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم.
Allah ya ce wallahi shine yake raya matattu da tashin su, shine yake umarni da rubuta abin da suka gabatar da abin da suka sunnanta na aikin su bayan su.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Kowane abu mun tabbatar da shi a cikin littafin mabayani, shine Allahul Mahfuzu.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Sanya musu misali ya sallallahu alaihi wasallama da mutanen alƙaryar nan da ake ce mata Antakiya, lokacin da manzannin Allah suka je musu.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما.
Annabi Isa alaihi salatu wasalam shine je musu, sai muka aika musu da annabawan kuma wato masu wa'azi guda uku, Sadiku da Masduku, sai su kareta su.
فعززنا ثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Sai muka karfafi na farkon da na uku, suka je musu su uku, suka ce mu manzannin Allah ne zuwa gare ku.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا.
Sai suka ce musu ba su kasance ba sai mutane ne kamar su.
وما أنزل الرحمن من شيء.
Suka ce Allah Ar-Rahman bai saukar da komai ba.
إن أنتم إلا تكذبون.
Suka ce da manzannin nasu ba su kasance ba sai cikin ƙarya.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Manzannin suka ce da su Ubangijinmu ya san wallahi mu ababen aikowa ne zuwa gare ku.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke gare mu sai da ake mabayyani gare ku.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم.
Sai suka ce su sun yi shu'umi da zuwansu, sun sauko lokacin da ya zama sun nemi ruwan sama sun rasa. Suka ce to annabin wai shine ya zo musu da wannan rashin ruwan sama din. Suka ce sun yi shu'umi da su, kuma wallahi idan ba su hannu gaba da kiran su zuwa bauta Allah guda ɗaya ba, za su jajjefe su su kashe su.
وليمسنكم منا عذاب أليم.
Kuma wallahi azaba mai raɗaɗi za ta shafe su daga gare su.
قالوا طائركم معكم.
Suka ce shu'umunku yana tare da ku.
أئن ذكرتم.
Shikenan kawai dan an muku wa'azi sai ku yi shu'umi da mu, ku kafirce da Ubangiji.
بل أنتم قوم مسرفون.
Kai bar dai ku mutane ne mabannata.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.
Sai wani mutum ya zo daga mafi nisa daga wannan gari, shine Habibun Najjar. Ya kasance ya ba da gaskiya da manzannin baki ɗaya. Kuma wurinsa yana nesa da garin Adakiya inda ake wannan abin da ake.
الله أكبر.
Ito da sauri.
نعم. قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Izo ce da waɗannan mutane da ake musu kira zuwa imani, shi ku mutane ku ba da gaskiya da wannan manzannin da Allah ya aiko muku mana.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Ku bi waɗanda ba sa tambayan kula da ga da aikensu, kuma su wato shiryayyu ne, in sun kira ku zuwa shirya, shirya da ku za su.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Habibun Najaru ce ni ba abin da zai hana ni ba da gaskiya da Allah sarkin da ya halicce ni, wanda zuwa gare ni, zuwa gare shi ake tashi na.
أتخذ من دونه آلهة.
Ice shi ba zai riƙi ababen bauta ba Ubangiji ba.
إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Idan Allah Ar-Rahmanu ya nufe shi da abin da yake na cuta, ceton gumaka ba zai hana wannan cuta da Allah ya shirya masa ba. Sannan gumaka ba za su yi cetonsa daga abin da Allah ya shirya masa ba.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Yace in ya riƙa ta wancan to ya tabbata kenan cikin bata mabayyane.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Habibun Najjar ya ce ni dai ina shaida muku na ba da gaskiya da Allah Ubangiji na Ubangijinku, ku ji abin da nake faɗa jin karɓa. Suna jin wannan sai suka jefe shi, suka kashe shi.
الله أكبر. نعم. قيل ادخل الجنة.
Allah ya ce masa yayin mutuwarsa, Allah ya ce tawo ka shiga aljanna, ba wai sai lokacin da kowa zai kai tun ya zo ka zo ka shige ta.
الله أكبر. قال يا ليت قومي يعلمون.
Ibn Najari ya ce ina ma mutane sun sauna karamcin da Allah ya mun, aljanna da an ce sai an yi tashi an yi hisabi za a shiga, ni an ce tun ya zama zo shige ta, ina ma sun ga wannan abin da Allah ya mun.
نعم. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ina ma sun ga irin gafarar da Ubangiji na yi mun, sannan ya sanya ni daga cikin mutane ababen girmamawa gare shi.